أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. To ina ga abin da za mu yi kawai, bismillah za mu yi, da yake sura ta ƙare, suratu Ibrahima za mu shiga, haka ne ko? To, suratu Ibrahim, sai mai bayanin akan ɗan Annabi Ibrahim, shi ne Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kamar da alƙawari ya gabata. Annabi Ibrahim alaihi salam kakan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya faɗa cikin hadisin Isra'i, ya ce, na ga Annabi Ibrahim a sama ta bakwai, ya jingina bayansa da Albaitul Ma'mur, ka'abar mala'iku. Na kalle shi, sai na ga a 'ya'yan da ya haifa gaba ɗaya, ni na fi kama da shi sama da kowa. Ana ashbahu banihi bihi, haka ma yake wa sallallahu alaihi wasallam, ni ne mafi wanda ya fi kama da Annabi Ibrahim a cikin duk 'ya'yan da ya haifa. Da haka manzon Allah dan Annabi Ibrahim. Kuma ya faɗa a cikin hadisi, ya ce, ana da'awatu abi Ibrahim, ni ne addu'a ta kakana Annabi Ibrahim. Saboda haka wannan ita ce silsila ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tun daga kan Annabi Adamu haka zo kan mahaifinsa da mahaifiyarsa, daga annabawa sai waliyai. Manzon Allah ɗan annabawa ne, ɗan waliyai ne. Da wanda aka faɗa da wannan ma'anar ne ma'aiki yake amsa sunan shi na Muhammadu. Babu wani Muhammadu idan ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda kaga ake da shi Muhammad, to kawai na aro ne. Amma Muhammadu wanda zai ci maki ya ci ma'anar sunan wannan, Allah bai yi shi ba sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Menene ma'anar Muhammad? Muhammad suka ce shine allazi la yataqarraqu ilayhi zammu, wanda wani cikas ba zai kai gare shi ba. To a duniya kuwa kake da shi wanda za a ce ba zai yi ya zama yana da tawaya ko yana da cikas ba? Illa Rasulullahi, shi kaɗai ne wanda Allah ya wanke shi, ya kulle iyakokinsa sallallahu alaihi wasallam, ta ko ta ina, ta sama, ta ƙasa, ta dama, ta hauni, wani abu wanda ba kyakkyawa ba ba zai kai gare shi ba sallallahu alaihi wasallam. To ɗan uwa, satin da ya wuce mun yi karatu a nan bayan mun ƙare tafsiri, har da wani abu mai kamar fushi da maganar ɗaukar doka a hannu, wannan da ya faru. Amma ba ɗaukar doka ba ne, kuma in fushi ne, fushi ne a cikin lamarin Allah. Ɗaukar doka a hannu kuskure ne, amma ba a hana in an taɓa ka kai ma ka taɓa wanda ya taɓa ka ba. In kun je hukuma ta tantance. Ina zaune kawai sai ka tsoka neman ido, ka zo da matsokaci ka tsiya mai ido, dan na dunkule hannu nan naushe ka, za ce na ɗau doka na ba ba ɗaukar doka, ban san sanda ne ba. Zafin da ya mun ne na zafi shine na naushe shi. Don haka ina muna faɗa muna kansa, ko yanzu ko gobe ko an jima, wanda dai ya kuma yin wannan bakar kalma, to ba ɗaukar doka ne a hannu ba, a'a, ya ɓata mana ne, mu ma za mu yi masa muƙabala ta ɓatawa da ɓatawa. Ya ɓata zuciyarmu, to shi ne mafi ƙarancin abin da ya mu kuma za mu ɓata gangan jikinsa, saboda mu san gurbin zuciyarsa ba shi. Wannan Allah ya iya mana. Kuma muna nan akan bakan. To mutumin da yake kan shirme ma ya ce yana kan bakansa, balle ni. Shi ba bakan da yake kai bakan kara ne.
Ni kuma bakana bakan dafara ne, wanda ake yi wa waƙa bakan dafara kafin a karya an sha wuya. Yau shi ka gama da ya karya shi, wannan bakan namu ba zai karye. Saboda haka mu bakan mu ma ya fi bakan dafara. Saboda haka yan uwa, na yi alkawari jiya a masallaci ko kuma wancan sati cewa akwai littafi Masalikul Hunafa fi Walidai Mustafa sallallahu alaihi wasallama, wanda Shehu Suyuɗi ya wallafa shi domin yin bayanin wannan hadisi na Muslim, waɗanda wasu wasu gane me ya ƙunsa ba, ya zame musu guba, suke ɗaɗɗakar wannan gubar a cikin cikinsu. To sunan littafin Masalikul Hunafa fi Walidai Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Dama na yi alkawari cewa idan mun zo akwai kasida wadda ita ce samari, wato takaitaccen bayani na littafin da abin da ya kunsa shi Suyuɗi ya waƙe. Na ce za a buga kuma zan raba muku kyauta. To an buga ɗin kuma za a raba ɗin kyauta insha Allah. Illa dai zai jinkirta sai gobe idan Allah ya kai mu, saboda Malam za su tafiya ta bujuro masa kuma tana hannun shi. A yan uwa, ga hudba, na san dai an gaggani a kafafe, amma dan fa'ida ta haɗu, huɗubar mu ta jiya Juma'a mun gina ta akan cewa sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama intaha ilaihi sahu, shine wanda zaɓin Allah ya cike zuwa gare shi. Allah baya yin annabawa sai zaɓaɓɓu. To a cikin annabawan zaɓaɓɓu, shugabansu shine sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shine wasiɗatul iqidi. A abin da ake cewa da wasiɗatul iqidi ko kurba, idan ka ɗauko carbinka, wannan 'ya'yan duk kalarsu ɗaya, to a cikinsu akwai babba, wannan ita ce wasiɗa. An gani ikit ɗin wannan ratayen, to babban wanda ya fi kowanne shi ne wasiɗatu. Ana ji ko kuma ana cewa alyatimatu, ƙwaya wanda ba irinta. Idan ka ɗauko annabawan Allah baki ɗayan su, sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine wasiɗatu al-yaqt. Wannan list ɗin nasu, jagoransu na gaba ɗaya shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan haka Allah ya hukunci a kaddararsa a azal, ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A hadisi mun karanta wanda Muslim shi ya rawaice shi, manzon Allah ya ce hakika Allah ya rubuta maqadir al-khalq, kaddarorin halitta, tun kafin halittar sammai da shekara 50,000. A lokacin al'arshinsa yana kan ruwa. To daga abin da Allah ya rubuta a wannan rubutun kaddarar nasa, wanda shine Ummul Kitabi, ya ce inna Muhammadan khatamun nabiyyin. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama shine cikamakin annabawa. Allah ya yi hukunci annabi ba za a yi wani annabi a bayansa ba, kaga an zaɓe shi kenan ko? To kuma har yau dai an karɓo daga Irbadu ɗan Sariya ce manzon Allah ya ce Allah ya rubuta na a wajensa titiri ni ne khatamun nabiyina, tun a lokacin ba a gama halittar kakana Annabi Adamu. Inni inda Allah la khatamun nabiyyin wa inna Adama lamunjadilun fi dinati. To kuma har yau dai akwai hadisi a cikin Muslim daga Wasilatu dan Asqa'u, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi zaɓi hawa hawa, ya zaɓi Kinanatu a cikin ‘ya'yan Annabi Ismail, ya zaɓi Quraishu su kuma daga Kinana, sannan ya zaɓi Banu Hashimin daga Quraish, ni kuma an zaɓo ni daga cikin su Banu Hashim. Saboda haka kaga annabi an zaɓe shi, an kuma zaɓo shi, an kuma zaɓo shi sallallahu alaihi wasallam. Tirmidhi ya rawaita hadisi kamar da shi son su ya kawo zuwa na hadisin da kai karanta mana a wannan littafi da na ishara na Masalikul Hunafa, ya ce hadisi ne kyakkyawa. Bai ya rawaita wannan hadisi daga Abdullahi dan Abbas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Lokacin da Allah ya yi halitta, ya ɗauko ni ya sanya ni a cikin fiyayyar halittarsa gaba ɗaya kenan. Sannan da ya halicci ƙabilu, ya sanya ni a cikin fiyayyar ƙabila. Da ya halicci ƙwayayyukan mutane kowa ɗai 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 a ɗai ɗansu ba a ƙabilarsu ba, kawar su ɗaya bayan ɗaya, Allah ya sanya ni min khairi anfusihim. Da ya halicci gidaje kuma ya sanya ni a cikin gidan da ya fi nasu. Saboda haka ƙabila ta ta fi sauran mutane, gidanmu ya fi na sauran mutane, ni a kankin kaina na fifici sauran mutane. Fa ana khairuhum baitan wa khairuhum nafsan. To kuma akwai hadisi Bazzaru ya rawace shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan wani abu ya faru, ya ce wallahi inni la afdaluhum aslan wa khairuhum mawdi'a. Waɗanda suke yin magana da suke yi, ni ne mafificin su a asali, kuma inda Allah ya fitar da ni ya fi inda su aka fitar da su. Da kuma wannan hadisi yana da kissa kamar da aka yi ishara. Don haka dai manzon Allah ya ce lam azal khiyaran min khiyar, ban gushe ba zaɓaɓɓe daga cikin zaɓaɓɓu. To jama'a, wannan ita ce shimfiɗa da nake so ku kalla. Ma'aikin Allah, Allah ya zaɓe shi, kuma lallai wannan aƙida kowa dama a cikin ransa haka take, kowa ya san cewa irin manzon Allah Allah bai yi shi ba. Shine na ce Allah ya ji ɗan mai yaban manzon Allah wanda yake faɗa cikin yabansa ya ce Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne amma ba kamar sauran mutane ba, bari shi kamar yaqutu yake a cikin duwatsu. Yaqutu dutse ne, dutse ma dutse ne, amma shi dutse ya san da ya yaqutu ba. To sai na Rasulullah shi ne yaqutun, wani ba shi ba, shi ne ordinary dutse ke. To jama'a, wannan abu shi ne abin da kowa ya tabbata a ransa. Da kuma sai muka ji wata magana yashashiya kamar da muka faɗa daga wasu yasassun mutane. Dama haka ake zato, mutumin banza a wurin za a ji zancen banza. Bakin Allah shi ne zaɓaɓɓen zaɓaɓɓu, amma sai muka ji wata maganar banza daga bakin mutanen banza, suka yi ɗungurungun suke jingina mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wani guri ba aljanna ba. To shi ne muka ce in dai wannan abin da suke faɗa gaskiya ne, me ma'anar cewa Allah ya zaɓi manzon Allah ya kuma zaɓinsa? In dai mahaifansa ba 'yan aljanna ba ne, to magana cewa shi zaɓaɓɓe ne ba ta taso ba. Wanda ko kowa ya yarda manzon Allah ɗin zaɓaɓɓe ne, shine Muhammadu al-Mustafa, shine Muhammadu al-Mujtaba, shine Muhammadu al-Muntaka, shine Muhammadu al-Mukhtaru, shine Muhammadu al-Muntakhab sallallahu alaihi wasallam. Zaɓi kan zaɓi, zaɓi kan zaɓi. To amma da yake mai rai baya rasa motsi, an gane? Zai ce to ai ba da ka muke yi ba. Kullum magana ke a abin da muka faɗa karantawa mu. To Allah ji abin da ka karanta a gurin karanta da farko, waye ya ma bayani? Kai ne malamin kanka? Ai ba magana wai kawai karanta ne. Idan haka za a yi wannan hanyar, to shi kenan kowa ma sai abin da ya gama shi karantawa yi. Ko ba ji ba? Ya hau turmin naƙi kuma a yi ta rigima da shi, shi ba karantawa ne. To iya karantawa ne, wannan ba shi ne hujja ba. Shin ka fahimci abin da ka karanta? Waye ma ya karanta masa? An gani? Saboda haka wannan abin da suka karanta suka yi zato na cewa sun samo wata ‘ya, to abin da suke zaton ba haka ba ne. Ana jigo? Hadisi ne za su ce sun karanta a cikin Muslim. Wannan hadisi, wani mutum ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ina babana? Sai manzon Allah ce babanka yana wuta. Sai ya tafi yana kuka. Sai annabi ya kira su su zo mana, inna abi wa abaka finna. Wannan shine hadisin da suka karanta, kuma Muslim sai ya littafi. Manzon Allah a cikin wannan hadisi ya ce inna abi wa abaka finna, babana da babanka sun tabbata a cikin wuta.
Saboda sai suka ce ai ba da ka suka faɗa ba, ba da ƙwarin kai suka faɗa ba, karantawa suka yi, Muslimu ne ya rawaita, kuma Muslimu littafi ne sahihi. Saboda haka masu dama dama a cikinsu su ne wanda za su ce a karanta a bata, kada ran mutane ya ɓaci, amma haka magana take. Yan kundin bala kuma a cikinsu, yan bumburutu, sai su ce a mu muna nan akan bakanmu, wannan mun karya bakan, mun wargar da shi a bola, zancen banza ne. An gane ko? Masu dama dama kuma kashi na uku su ne don za su tsaya su dai ba sa son wannan maganar, in haka ne a je, in ba haka wani wannan duk zancen banza ne. Da ajujuwan nan guda uku akis sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wannan abin da suka fahimta a baibai cikin wannan hadisi, idan ya zama hadisi, fahimta ce ta kuskure. Bakin Allah ko kaɗan ba da mahaifansa yake ba, ba da mahaifinsa Sayyidina Abdullahi ba, ba da mahaifiyarsa Sayyidatina Amina ba, ba da su yake ba. Dattin da yake cikin zuciyarsu ne su masu wannan magana suka hango kamar manzon Allah da mahaifinsa yake Sayyidi Abdullahi ko mahaifiyarsa Sayyida Amina, amma ko kusa ko alama ba da su ba ne. Malamai suka ce shi yasa manzon Allah a hadisin ma sai ya amfani da kalmar abu, baba, maimakon walidu. Da cewa ya yi inna walidi wa walidaka finnar, an ji da walidina da walidaka, to wannan shine walidu, uba, mahaifi kai tsaye. Ko fahimta? Wanda duk duniya ba samu wannan riwaya ba. Shi kuwa abu, idan an ce abu, baba a larabci, ba shakka yana kama mahaifi wanda ya haife ka. Lafazin abu, eh, uba mahaifi, kuma sannan lafazin abu ɗan uwan uba. To kaga yanzu nassi ya zama mai harshen damo, ta yiwu abu mahaifi wanda ya haife ka, ta yiwu abu mahaifi ba wanda ya haife ka ba. To ku kuwa da me kuka dogara kuka yi gangancin cewa a ma'anonin nan guda biyu uba ne na haihuwa, wanda ba su da wannan? Wallahi har kiyama ta tashi a musa ƙaho ba an za su kawo madogarar su cewa abu ɗin da suke faɗa mahaifin manzon Allah ne, ba za su samu. Na rantsi da Allah ba su samu. Ko da yake karatu rage dai salin halin kawai ne ya shiga kwala bakan na kar hamasa ta ibe ni, amma dai wannan shine makwarar abin da suka dogara da shi. Hadisi an ce inna abi wa abaka finnar, to lafazin abu kamar da zo a Qur'ani, kamar da zo a cikin sunna, yana kama uba mahaifi kuma yana kama ɗan uwan mahaifi, wanda mun samu ana ji a tsarin ‘yan uwan mahaifan manzon Allah akwai inda ba su imani da shi ma suke gaba da shi, kamar Abu Lahab. Da nassan Qur'ani Allah ya ce Abu Lahab ya taɓe kuma sai na sa shi a wuta. Kaga to inna abi wa baka fi nar yana nufin Abu Lahab dan wuta ne kamar babanka, saboda an kirawo shi ya riske annabta da imani. Amma sai dai Abdullahi malam, sanda aka samu cikin manzo Allah ba ya rasu, annabi yana ciki dan wata 2, an ji Abdullahi ya faci. Kuma bisa ittifaqi da musulmi da kafirai da wanda ya da wanda ya ba, kowa ka ce yi mun tarihin manzo Allah zai ce manzo Allah ya tashi yana maraya, bai san mahaifinsa ba. Ita kuma mahaifiyarsa sai tana Amina radiyallahu ta'ala anha ta rasu ma'aikin Allah yana ɗan shekara 6. An gane? Kuma ratar da take tsakanin bayyana annabi Isa, annabin Allah na ƙarshe, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama da shekara 500, 560 da wani abu ko ma 570. To ka ga yadda wani abu zai haɗu. Allah ku ya yi hukunci a ayoyi cewa ba zai yi azaba ga wani mutum ba sai in ya aiko masa manzo. To su ba su ga manzon ba, ratar da take tsakaninsu da bayyanar manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗansu, mahaifin ya haura shekara 40, ita kuma mahaifiyar ya haura shekara 36, amin 34. Wanda haka kaga kawai zancen banza ne kamar da muka faɗa daga bakin mutanen banza Wanda suke rudar jahilai sai ai kawai karantawa suka yi. Wannan fuska ta farko kenan. Fuska ta biyu, isnadin maganar an rawaici wata magana da wannan isnadi zuwa wannan sahabi da aka rawaito, wadda waccan hanyar ta fi wannan ƙarfi. Shi da ya ce ina babana, ya ce masa babanka yana wuta, ya tafi yana kuka. Annabi sai ce a kirawo shi, ba ce masa ya inna abi wa baka fin nari ba, cewa ya yi da shi idza mararta bi qabri mushrikin fa bashirhu bin nar. In ka gilma ta kabarin kafiri duk inda yake, kai masa albishir ka ce dan wuta ne. Idza mararta bi qabri mushrik fa bashirhu bin nar. Wannan ba magana cewa magabatan manzo Allah din ga wata makomarsu wadda ba aljanna ba, ba faɗi wannan. In ka ga kabarin kafiri kai masa albishir da wuta. Wannan sahabi ya ce babbar magana, manzon Allah ku ya ɗora min nauyi, dan sai na zama duk inda na girma idan na ga kabarin kafiri sai na tsaya ce kai na cikin kabarin nan makomar wuta. Wannan kawai shine abin da ya faru. Haka suka zo suka giggiɓa wannan magana wanda yake ba ta da ma'ana. Saboda haka wahami ne ya ebe su, kun gane wani abu ne suke ɗauka kamar haka yake saboda tattiransu, kuma ya zama ba haka yake ba. Mutum ne za shi ƙofar bai daga fage, ina zai yi? Yamma zai yi, sai ya gabas. Kaga ba nan da zai je ƙofa. Aka gaya mai ina za ka shi, ai na ga kwaltar daidai ta shi, an ce dan cin bushe bai biyo dan cin bushe ba, akwai dama akwai hagu ba. Dama za ka yi ka tafi ƙofar bai, in kai hagu sabon gari za ka ga fa fitila can na hango, eh duk da fitilar bata za ka yi. Abin ya hargitse maka, to shine wahami. To wannan ma'anar mutawahham wanda suke zaton haka ne saboda wannan guntun hadisin nasu, ai munkarin hadisi ko an yi shazzan hadisi, abin da hadisin ya faɗa ɗin ma ba haka ba ne. An gane ko? To wannan ala farko a bisa kaddar ma mun yadda hadisin ya tsaya cewa ba haka ba ne. Saboda haka Allah ya mana. Kuma ita wannan bakan damiyar aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, kamar da na faɗa a nan, Shehu sun sai ya ka irin ta guda bakwai kala daban-daban, wanda satin da ya wuce ai na karanta muku ɗaya daga ciki, wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal. Na karanta mana na ayat satin da ya wuce. Yan mutu za su rinka kururuwa, Allah ka fitar da mu. Sai wani ya ce da su awalam nu'ammirkum, shin ba mu raya ku ba, ma ya tazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akum an-naziru. Ai na raya ku gwargwadon abin da in za ku yi hankali ya isa ku yi, sannan mai gargaɗi ya zo muku, wa ja'akum an-naziru. Wannan dai shine Allah ya mana. To ba a buƙatar sai makaranto ina ayoyi, wanda yake so sai koma Masalikul Hunafa. To wannan abu na farko kenan da wannan hadisi da ya tsaya ma ya ci karo da abin da ya fi shi tsayawa shine Alkur'ani. Domin hadisi kamar da na faɗa muku wancan sati, zanni wa subuti ne. Duk hadisan nan, hadhihi alahadith kulluha zanniyatu subut, kyakkyawan zato annabi ya faɗa ne, ba kyat ba. Waji hadisin da yake kyat in ka ji shi ka rantsa annabi ne ya faɗa shine mutawatir. Shi kuma ana saɓani ma akwai shi ko babu shi, wanda dai al-Imam Muslim sai kai in Allah ya so akwai shi, amma na yi littafi akan hadisai mutawatirai. To da haka duk lalibe ne a duhu, amma zannin rajihi kyakkyawan zato saboda tankaɗe da rairaya ta hanyoyin da manya suka bi wajen sansanar magana annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda take ratsa zuciyar mai imani. Mun yadda mu Bukhari littafi ne karɓaɓɓe, Muslim karɓaɓɓe, Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, duk mun yi imani da sauran sunan da sihahu da masanidu da ma'ajimu, duk mun yarda a bisa tsari wanda malamai suka aji. Don ba za a zo kawai mu buɗe rariya kwaji a yi mana ambaliya ta hadisai ko ma ya ce annabi dai faɗa mai yadda ba, ko san ba za mu yadda da haka ba. A'a, a bisa hanya ta magabata kamar da suka faɗa, wa khudhu in atlaqahu man yu'tamad wa lam yu'aqibhu bi dha'fin yuntaqad.
Za ka samu malami na Allah yardajje zai ce maka abu kaza hadisin manzo Allah ne, to ka karɓa kai aiki da shi. To wannan malamai ko mun yadda malamai ne yardaddu, kuma abin da suka rawaita mana daga manzo Allah mun karɓa a bisa wannan ka'idoji da malamai suka aji. Allah ya mana muwafaka. To sai abu na gaba shine wanda ya ci karo da wannan hadisi, inda akwai shi, magabatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna nan akan tauhidi gadaje bisa ilhama daga Allah. Gashi nan muka ba da misali cewa sunan mahaifin manzon Allah Abdullahi. Ka gani? Abdullahi bawan Allah. Wannan sunan na Allah bakan nabiya wanda ba kamar shi. Kuma an ba da kissa ta cewa shi sayyidina Abdullahi nan an mai tallan saban Allah ko zai yi a biya shi kuɗi. Ya ce a ni da na yi haram wanda na mutu. Duk mun karanta wannan. Amma al-haramu fal mamatu dunahu wal hillu la illa fa astabinahu yahmil karimu 'irdahu wa dinahu fa kayfa bil amri alladhi tabghinahu. Wannan bai cika na sayyidina Abdullahi ne shi ba zai aikata haram ba, wanda ko a yau da musulunci ya kahu, idan za ka halaka in baka yi haram ba, an yadda ka yi haram ɗin dan ka halaka. Da wani zai zo ya tsara kai da bindiga, kai Allah nawa ne? In ka ce ɗaya ne zai bindige ka, in ka ce uku ne zai ƙyale ka. An yadda ce ne uku ne. In ya tafi an jima ka yi ƙulhuwallahu kai la ilaha illallah. Wannan abin da bakin ka ya faɗa tun da dai zuciyarka ba ta karɓe shi ba, Allah ba zai kama ka da shi ba. An ga cewa larura ce. To wannan mataki ne na 'yan firamaren imani, ma 'yan jami'ar imani su ba wannan sassaucin a kansu. Komai ta fanjama fanjam, Allah nawa ne zai ce ɗaya ne. Ƙarshen dai abu limamin waje Allah ji kansa ya ce ne haya dai abin da za shi ne a kashe ka, ba sama da kisa. Shi kenan Allah ɗaya ne ku kashe ni, ina nan akan ra'ayi. Wannan matsayin imani babba kenan. To wani hukunci na Allah da hikimarsa sai don sai na Abdullahi yana furtawa da gaske ba da wasa ba kalmar 'yan babban ajin imani. Ya ce amma haramu kalmamatu dunahu. Mane musu ma'ana babu labari ba, wani an kai shi asibitin waɗanda ba musulmi ba a ƙasar nan masu aikin ido, sai da aka zazzago idansa, sai likita take ce Alhaji, idan mun ce Yesu dan Allah ne, ko musulmi sai ku ce ba ku yarda ba. Ka ji kafira. Sai da ta turo idansa sannan take tuna masa wai shi musulmi ne bai yarda da Annabi Isa dan Allah ba ne. Sai ta ke yi ke wa ya gaya miki shi ne babban ɗansa. Sai ta yi dariya ta ba shi magunguna, shi ke rage jiyarsa kuma ya warke ya samu lafiya. Ya ce bayan ya fito ya ɗauki carbi ya ringa yin kul wallahu Allah na tuba wallahi Allah ɗaya ne kai kul wallahu ahad Allahu samad. To yanzu ba komai. To shi wannan da ɗan babban aji ne irin sai na Abdullahi da sai ce ke Allah ɗaya ne, to me za ce ce? An gane ko? To haka yi wannan amma haram wal ma su duna. To sannan ku duba ku ga ita mahaifiyar ta sai na Amina. Yanzu aka ƙirga Amina a Hausa, ashe duk mutane sunan kafira suka saka. Shin wannan zai yiwu? To ikon Allah sai sunanta ita na Amina yake mata yaƙi na baƙin fentin da za a goga, ana gogawa sai kibiyar sunan ta share wannan zancen banza da suka liƙa. Aminatu, Amina amintacciya. To su ko bayan Allah na gaske ƙarshen abin da Allah zai musu shine ya ba su aminci. Yace allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn. Waɗanda suke imanin gaske ba su cakuɗa imanin su da shirka ba, lahumul amnu, ni Allah zan ba su amunu. Kowa a cikin su zai zama aminu in namiji ne, in mace ce za ta zama Amina. Wanda aka rubuta wa mahaifiyarta wanda Allah ce ni aka ce sunanta Amina, Allah ya daidaita. Kuma Nana Amina an rawaita Wanda ya zo a cikin wannan Masaliku na Suyuɗi, Suyuɗi ya rawaita da isnadi, tana numfarfashin ƙarshe za ta rasu. Tabbata cewa ita baiwa Allah ce mai tabbatar da tauhidin Allah, tana kiran Allah da sunan shi na Allahu, tana cewa ka yi albarka ga ɗan nan nawa Muhammadu, kuma ya kai ɗana Muhammadu, ina ma wasiya ka bi hanyar kakanka Annabi Ibrahim, kada ka bi tafarkin masu bautar gunki. Wannan ɗana Amina ce take wannan magana. بارك فيك الله من غلامي يا ابن الذي من حرمة الإمام نجا بعون الملك المنعام فوفي غداة الضرب بالسهام ب100 من إبل صوامي إن صح ما أبصرت في المنام فأنت مرسول إلى الأنام تبأس في الهل وفي الحرام فالله أنهاك عن الأصنام دين أبيك البر إبراهيم. والله أنهاك عن الأصنام. Dan Allah Muhammadu na hane ka, ha ba kai ba gunki. Dina abikal barri, na maka umarni ka kama addinin kakanka managarci Ibrahimi. Annabi Ibrahim. Wannan na Amina ce take wannan magana. Saboda haka kuma na Amina, Allah ya dada ita, sanda ta haifi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta ce na yi gane gane, Allah ya nuna abin da ya nuna mun, na ga kaza, na ga kaza. Manzon Allah bayan annabta yake ba da labari, ni ne addu'ar kaka na Annabi Ibrahim, kuma ni ne wanda mahaifiyata ta ga abin da ta gani ran da za ta haife ni. Manzon Allah ya buga stafi ya ce wa kazalika ummahatul anbiya'i yaraina. Dama haka Allah yake wa yatimi iyayen annabawansa, sai ya nuna musu su san wa suka ɗauka. Ya ce to ni ne wannan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Banu Sa'ad, kamar da Ibnu Hisham ya kawo a cikin sira, na Halimatu ta dawo da shi, ai ba salin alin dan Allah da annabi ta dawo da shi. Abubuwa da suke ta faruwa. Akwai ran da yana Banu Sa'ad din, abu na ƙarshe shine tawagar Yahudu suka zo suna fincika shi, suna so sai sun tafi da shi. Ta ce to ni ba wannan abu ya yi min yawa. Saboda haka ta ɗauke shi ta dawo da shi. Da na Halimatu Sadiya ta zo tana abin mu Muhammadu, yanzu kuma ta dawo da shi da kanta, dole akwai wani abu. Sai da Amina ce ki gaya min me ya faru. Ta ce ba komai, na dai ga lokaci ya kamata in da shi. Ce wallahi ba haka ba ne, akwai abin da kika gani kika dawo da shi, ki gaya komai. Sai dai shiru. Ta ce to kin ga idan ma baki sani ba, ni Allah ya nuna min abin da na gani, na ɗauki tsarki kuma na ɗauki bawan Allah mai daraja wanda lahu sha'anun azimun, nan gaba za a ga abin da zai faru a kansa babba. Ba komai, ya ce da gida da shi shi kenan, ajiye shi, Allah ya mai da ke gida lafiya. Ta sallame su ba daɗewa ita ma na Aminar Allah ya karɓe ta. Saboda haka a wannan magana cewa ba yan wuta ba yan aljanna, wannan ba gaskiya ba. An gani abin da masu faɗa suka dogara da shi, fahimtar shi ne ba su yi ba. Kuma dama a rashin fahimta sai ya mayan ma da gaba baya, shi ne abin da ya samu su wayancan mutane. Abu na gaba shi ne Allah ya raya mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam don su sami darajar yin imani da shi. Eh, ahlul fatarati ne, eh, masu imani ba shakka. To abu na uku kuma, dan Allah tabaraka ta'ala ya ƙara musu daraja, sai aka raya masa su su shiga cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al-Imam Suyuti ya ce wannan ra'ayi ne na malamai al-asbab tabbatattu. Ya ce akwai irin su Ibn Shahin, akwai Abubakar al-Baghdadi, akwai Baihaqi, akwai Qurtubi, akwai Al-Muhibb Tabari, akwai babban malamin nan Nasiruddin ibn Munir. Shehu Suyuti ya ce duk sun tabbatar da wannan cewa Allah ya raya mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama gare shi dan su cikin al'ummarsa. To shi.
Shine al-Imam Suyuti, Allah ya yarda da shi, yayi kasida wanda na karanta muku ita wancan sati, amma dan cikar fa'ida zan ƙara maimaita mana. Ya ce a yi ƙantu ji Suyuti, na yadda na sakankance, shine a yi ƙantu anna aban nabi wa ummuhu, cewa mahaifin manzon Allah alwalid da ya masa sayyidina Amina, ahyahu rabbul karimul bari, Allah ya raya su hatta lahu shahida bi sidqi risalatin, suka tabbatar da cewa eh, kai Muhammadu ɗanmu, kai Rasulullahi. Suyuti ya ce aikin fatilka karamatul muhtari. An gani ko? Ka yadda wannan matsayi ne na manzon Allah, Allah ya bashi. Kuma hadha hadisu, wannan hadisi, fa man yaqulu bi du'fihi, wanda ya ce mai rauni ne, fa huwa da'ifu, shine mai raunin, shine na magana, shine rarrauna, anil haqiqati ari, wanda yake fanko, bai san komai ba, ba komai a cikinsa, zero ne. Na ji yake ce mutane da bugu. An gane ko? To kuma akwai baituka na Nasiruddin Dimashqi wanda yake faɗa: haballahu nabiyya mazida fadlin ala fadlin wa kana bihi ra'ufa fa ahya ummuhu wa kaza abahu liimanin bihi fadlan latifa fasallim فالقديم بذا قدير وإن كان الحديث بذا ضعيفا. Wannan dai shi ma abin da ya faɗa ke. Saboda haka a ƙarshen wannan huɗuba muka ciro magana daga Ibnu Maya ba. Kun dai ji hadisin da suke faɗa ga ma'anarsa idan ya tabbata ma kenan. Ko an ji? Ba wannan baƙar kalmar da suke faɗa ba. To wanda ya ce yana nan akan bakansa, shi fatin da Muslim ya rawaita, ya kuma maimaita wa musulmi wannan magana, ɗan baya baya ce sunan shi kafiri. Kuma wannan wutar da ya kirawo wa magabatan shugaba, in an je lahira shi zai shige ta, Allah ya babbaka shi a cikinta. Ga abin da ya faɗa a cikin wannan littafi na Tazadul Muslim fi mattafaqa alaihi al-Bukhari wa Muslim. Ɗalibi ya iya koma zai ga wannan magana da nake jinginawa zuwa gare shi. Ya ce wa man yaqul fi nari walidun nabi fa huwa la'inun, qala Ibn al-Arabi. Wanda duk ya ce magabacin manzon Allah dan wuta ne, to wannan Allah ya tsine masa albarka. Dan Arabi shi ya faɗi wannan magana. Wa man yaqul bin nari rabbi yuhriqu umman nabiyyi kafirun yuharram. Wanda kuma duk ya ce magabaciyar manzon Allah za ta shiga wuta, to wannan kafiri ne, shi ne zai shiga wuta, Allah kiyaye. To a ƙarshe shi ne magana da muka faɗa, inzarun wa idar qad a'azara man anzara, gargaɗi da yankan hanzari. Kan muka kuma ji wannan magana kamar da muka faɗa, muna nan a kan ko da za a ce mun ɗauki doka a hannunmu, mun ɗauka. Wallahi Allah, an muka kuma ji kowaye ko a ina yake, in akan mumbari yake, za mu rikito da shi mu ba shi kashi. Idan a masallaci yake, za mu bi shi masallaci shi mu shaƙe shi, mu hukunta shi daidai da sosa mana zuciya da ya kowaye shi. An gama maganar nususu, ga shi malamai sun rubuta, an yi duk bayanin da za a yi. Wanda na faɗa mana, Shehu Zubi littafi 10 ya akan wannan matsala, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Saboda haka wani ya ci gaba da daudada kunnuwanmu da ɓata zukatanmu da wannan bakan kalma, kowaye ba za mu ƙyale shi. Ya ɓata mana, mu ma za mu ɓata masa, kowaye kuma ko suwaye gatansa. Allah ya iya mana.
Amin.
Kuma a ƙarshe, kamar da muke faɗa, duk abin da ya haifar da wannan abubuwa, rashin bin hanyoyin malamai shine abin da ya faru. Mutum bai bi hanyar malamai ba, ya zama malamin kansa. Wannan in ya dama ka tafi kai ɗaya, sai ka je ka faɗa rami, sannan faɗa rami. Man talaba al-uluma bi ghairi shaykhin yadilla an as-sirat al-mustaqim. Wanda ya nemi ilimi ba da malami ba, bacewa hanya zai. Wa taltabis al-umuru alayhi hatta yasira adalla min tumal Hakim. Al'amura za su hargitse masa, sai ya fi tuma shiga daji. Wannan mun gaya mana labarin tuma, hadisi ne mai ɗigo ɗaya, habbatu alhabbatu sauda'u, sai kuda ya kashi a jikin ɗigon ba, sai mai da shi hayyatu.
Sai ɗauka hayyatu ne, da yake ba malami sai karanta alhayyatu sauda'u, bakar macijiya, a madadin alhabbatu sauda'u, bakar ƙwaya. Ya kwa nemi bakar macijiya ta kashe shi ko kuma ta sare shi. Shi ne wanda yake ainihin mai karɓar ilimi ba daga malamai ba, daga takarda kai tsaye, to abin da zai same shi kenan. An dawo wurin malamai dole sun yi ma bayani. An gane ko? Sai dai Ali wani lokaci yana tumbatsa, Allah ya dare shi, sai saluni kabla an tafkiduni. Wanda yake da tambayar wani abu da ya shige masa duhu cikin lamarin addini, ya zo ya tambaye ni tun ina nan. Abdullahi ibn Abbas, Allah ya dare shi, a fassarar faɗin Allah cikin Ashabul Kahfi su nawa ne ana tambaba. Allah ya ce ma ya'lamuhum illa qalil, ba wanda ya san hakikan yawan su sai yan kaɗan a cikin mutane. Ibn Abbas ya ce ana min al-qalili, wannan yan kaɗan nan ina daga cikin su, ku tambaya ga yau. Ko da haka koma wa malamai shine mafita, ba kawai wai ka hau wata bakar banza da kai ta kawo wanda mun kare wannan baka. Ko gani idan na kan baka ta bakan wuri, bakar kara ko bakar tsimma, an gane ko? Saboda haka Allah ya iya mana. Kuma manzo Allah dama ya faɗa wasu za su zo a ƙarshen zamani da taken wani faɗar magana fiyayyen halitta. Ai duk wani ba magana hadisi ba ce mun karanta. Dama annabi ya ga mana za su yaquluna min qawli khairil bariyati, za su suna faɗar magana fiyayyen halitta, annabi kenan. Ma'aikin Allah ya ce za ku gan su ko da sa'ul asnani, masu ƙarancin shekaru, sufaha'ul ahlam, wawaye gidadawa. Da Allah wannan waye ba gida ce cikin su ba. Jahilan banza, ba su yi karatu a kowa ba. Sufaha'ul ahlam ko da sa'ul asnani yaquluna min qawli khairil bariya. Manzon Allah ya ce yamruquna min ad-din, za su rinka fita daga addini. Sun faɗi kalmomin da sun fice daga addinin da suke cewa suna ciki, ba su sani ba. Muruqa sahmi min ar-ramiyati, in yadda ka san kibiya tana fita daga cikin dabbar da aka harba, an samu gwanin harbi, in ya harbi dabba, kibiyar fit sai ta fice ta cikin dabbar. Da za ka je ka ɗauko kibiyar sai ka ga ba ɗigon ruwa ko jini saboda ƙarfin dantsan maharbin. Ma'aikin Allah sai za su fita daga addini, ba abin da ya saura na addini tare da su. Wannan baƙar kalma yanzu wanda ya gaya ma'aikin Allah da maganar in ya kwana yana tashi musulmi ne ba zancen banza yake yi ba. Wani musulunci. Saboda haka labudda wa an narja ila ulama, sai an koma gurin malamai wurin bayanin addini. Allah ya ji dan Khalil dan Ahmad Al-Qurahini ya ce akwai wasu abubuwa a ilimi da mun ga dama mu malamai da sai mu yi bayanin su, komai ya fito gwari-gwari, da malami da ba malami ba duk su zama iri ɗaya bai ɗaya. Allah ya ba mu damar da min al-abwabi ma law shi'na la sharahnahu hatta yastawi ad-da'if wal qawi ko hatta yastawi al-alim wal jahil. Wasu abubuwa a karatu da mun ga dama mun yi ƙarin bayani da malami da ba malami duk za su zama ɗaya. Lakin taraknaha, sai dai wannan sharhohin mun ba su hatta ya kuna lil alimi maziya, dan malam ya zama yana da aiki. Sai ka zo mana da sai ka ce nan ba sai ka koma gun malam. A to shi ba zai koma gun malam ba, kawai shi zai shiga ɗaki ya hau kan kwamfuta, a ya sace mai zo ya gaya mana abin da zai bata mana. To ahir ahir Allah iya mana. Wannan dai shine muqaddima kuma kulasa wadda jiya huɗu mu kenan. Na san dai maimaitawar ba za su zama aibi ba. Allah ya ba mu sa'a. To za mu karanta wannan kasida. Malam Abdulbasit ya sa ta a gurbin makaranta, za ku ganta ta wani ma mai bege ne, wani malami sunansa Sheikh Muhammad Al-Amin Al-Kutubi Al-Makki a Makka suke karanta ta a wuraren zikirai. Wannan kalma kenan ta gaskiya, ta ga mai imani yana rishi, yana rangajin jin daɗi, ana faɗa masa daraja ta magabatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To mu wannan kasida ce za mu karanta.
Da yake ba a buga ba, shi malam ba su baya nan, sai mu karanta soft copy kafin gobe kowa a bashi hard copy in Allah ya yarda. Allah ya ba mu sa'a. To Malam Baballi, karanto mana in za ka iya, saboda masu ji imanin samu rai. Ga sanan Alhamdulillah, za ka ƙaru. Ya walidal Mustafa hustal kamalati, dawo nan. Ya kai walidin shugaba, hustal kamalati, ka tare duk wata cika. Sai na Abdullahi yana gaba da kowa. Aha, waje ita bil khair. Kai ne sanadin zuwan alheri, ka zo mana da alheri lil madi wa lil ati. Duk wanda suka wuce ta kanka suka samu alheri, masu zuwa ma kai ne ƙofar suka samu alheri. Domin da bai zama ya haifi Rasulullahi ba, ka samu alheri. Ya walidal Mustafa hustal kamalati wa ji'ta bil khair lil madi wa lil ati. Muna gaba da wannan. Aha.
نعم. ما مثل ما نلت من فضل فقد جمع.
Ma mislu ma nilta, abin da Allah ya baka na haihuwar manzon Allah bai ba wa wani mutum halitta irin wannan abin da ya baka ba. Faqad jumi'at laka al-mafakhir, an tare ma darajoji bibinin kamilin zati, da babban ɗa shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai cikakken zati.
نعم. لقد سموت على الآباء.
Laqad samauta alal aba'i manqabata.
نعم.
Ka ɗaukaka akan ragowar iyaye, Allah ya baka darajar da su bai ba su ba.
نعم. كبرا وذكرا جميلا.
A'a, kubra.
كبرى.
Eh, manqabatan kubra.
نعم.
Allah ya baka daraja babba.
نعم.
Wa zikiran jamilan fis samawati.
نعم.
An baka ambato a sammai ma faɗarka suke da alheri.
نعم.
Suna ma kirari mahaifin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Ka ji gaskiya. Ba zancen banza daga bakin mutanen banza ba. Aha.
آمنتما برسول الله.
Amantuma bi rasulillahi mu'jizatan.
نعم.
Da ke sayyidatina Amina da sayyidina Abdullahi kun yi imani da Rasulullahi. Wannan halin kasancewar imanin yana mu'jiza. Aha.
فأنتم الآن
Fa antum al'ana fi firdausi jannati. A yanzu kuna nan cikin aljannar Firdaus.
نعم.
Suna can a gandun aljanna.
نعم.
Suna wadaƙarsu.
نعم.
Allah ba mu albarkarsu.
آمين.
Aha.
وقد رأيت السيوطي.
وقد رأيت السيوطي الإمام بنى بيتا من العلم من أقوى الروايات.
من العلم. نعم.
Na ga babban malamin nan Suyuti ya gina wani baiti gida, ya gina gida na ilimi. Tubalullukan gidan ba bulo ne na Amana bulo ko na Aisha bulo ko na Ibrahim Isa bulo ba. A'a, baitan min ilmi, gidan ilimi ne, min aqwar riwayati. Tubalullukan shi ne riwayoyi masu ƙarfi wanda sun danne maganar masu magana.
نعم.
Aha.
وقال إن نجاة
وقال إن نجاة الوالدين غدت حقا بتحقيق سادات وأسبات.
حقا
Suyuɗi ya ce ai magana iyayen bakin Allah sun tsira, wannan magana ce tabbatacciya wanda jagororin ilimi tabbatattu suka zartar.
نعم. نعم.
To al-Imam al-Bukhari ko ya faɗa ka'ida, ya ce wa yu'khadhu abadan bima zada ahlus sabti aw bayyanu. Sha'anin addini ahlus sabti ake tambaya, me suka ƙara na bayani, wani sharhi suka yi, a karɓi sharhin su.
نعم.
Saboda haka ka ji abin da aka faɗa.
نعم. فانظر رسائله إن شئت تلق بها.
Fanzur rasailahu.
نعم.
Ka je ka duba littafan da ya rubuta, na gaya muku littafi 10.
نعم.
In shi ta in kana so talqa biha, za ka gani a cikin wannan littafai.
نعم. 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 نور اليقين على
Za ka ga nural yaqini, hasken yaqini.
نعم.
Eh, in dai kana da rabo, in ka karanta wannan littafai da wannan dafin da wannan kwaltar da wayancan suka ɗiga, Za ka washi, Allah zai baka lafiya.
نعم.
Mu dai Allah ya ba mu lafiya.
Amin.
Mun karanta kuma mun washi. Allah ya kiyaye wanda suka kamu, in suna da rabo Allah ya sa su gane.
نعم.
Ba su gane ba kuma Allah ya mana maganin su.
آمين.
To.
نعم. وذاك معتقدي حقا ومستندي.
Wannan shine mu'taqadi wa mustanadi.
Na'am.
Abinda nake kudurcewa kuma da shi na jingina.
نعم. مدعما بأحاديث
Muda'aman bi ahadisin Wa ayati.
وآيات.
Ba wai magana ce kawai ta shauki ba, a'a, magana ce mai tunda muka makaranta an goyi bayanta da hadisai tabbatattu da ayoyi wanda ba su kankaruwa.
Na'am. Na'am.
Muda'aman bi ahadisin wa ayati.
نعم. نعم. والمصطفى مع بر الوالدين له أعلى المناصب في كل المقامات.
Idan mutum ya bi iyayensa, ana ba shi albarka ya bi iyaye ko?
نعم.
To ai makin Allah shine mafi biyayya ga iyayen sama da kowa. Ko ba ji ba?
نعم.
Jiya muke karanta, wanda ya karanta Alqur'ani ya aiki da shi, ya yarda da halal ɗinsa, ya kauce haram ɗin Alqur'ani, Allah zai haɗa shi da iyayensa, sai an ɗauko su ma an sa musu kambin gidan aljanna.
Na'am. نعم.
Wannan kukan kurciya. Kai ba ba kowa ba. Yau da ka karanta Qur'ani, iyayenka ma an kai su aljanna, kana faɗa kana rerawa, shaɗi ya faɗa. To sannan me aljannar kuma, saboda baka da mutunci, shi kuma ka ce wai ka karanta Muslim ya rawaita. Muslim kwaki, Allah ya ji kan Muslim. Mun bi ka saninsa.
نعم.
Abinda kake zato ya faɗa shi ba haka ya faɗa. Wannan magana kai ka faɗa da bakin da ba Muslim ya faɗa ta.
نعم.
Kwata kwata inna biyu baka bin nan da Muslim ya rawaita, in ta inganta mun gaya man me yake nufi. Wahami ne ya kama ka.
نعم.
Za ka Borno, kai yamma gaba hanyar Sokoto.
نعم.
Allah ya sauka. To.
نعم. يا بعل آمنة.
Zai yi kirari da sai na Abdullahi, ya ce ya ba'alu, ba'alu shine miji.
نعم.
Ya mijin na na Amina, sai na Abdullahi.
من خصصت شرفا.
Wanda aka ba ta ɗaukaka shine man khussisat sharafan.
نعم. نعم. حماكم الله.
حماكم الله.
الخطيئات.
Min kulli khati'ati.
Na'am.
Wannan karatun malam kansa a Lagos ai bai ci gaba da masu daraja ba. Allah biya ce saru ne maimaita.
نعم.
Amma ba ko ba gashi ni nake karanta, ni nake yin saru na.
نعم.
Hamakum Allah min kulli khati'ati.
نعم.
Na na Amina da sai da Abdullahi, Allah ya kiyaye ku daga ce kun yi abin da ba shi ba.
نعم. نعم. يا بعل آمنة.
Ya ba'ala Aminatin.
نعم. وهي التي نظرت.
وهي التي نظرت.
نور الشام.
نور الشآم.
مسافات.
على بعد المسافات.
نعم.
Ya sayyidina Abdullahi, mijin da na Amina, in ba ku santa ba.
Na'am.
Ita ce wanda ran daren haihuwar manzo Allah sai da Allah ya nuna mata birnin Sham tana Makka. Ala bu'dil masafati, tare da tazarar da take tsakanin Makka da Sham.
نعم. من كان أهدى إلى الأجيال مكرمة.
Man kana ahada ila al-ajyali makrumatan, idan akwai mutumin da yawa duniya wata bajinta, akwai yanzu wanda ya mutu shi kirkiro mana fanka, akwai wanda ya mutu shi kirkiro mana handset.
نعم.
Wannan ko bayan shekara 1000 da mutuwa sai a haɗa a yi biki na ka kawo wani alheri, a baka wani award sunan shi Nobel.
نعم. نعم.
Nobel. Akwai Jarman Kano, Profesa Isa Hashim, Allah ya ji kansa, wata shekara 2006, yau shekara 18 suka wuce.
نعم. نعم.
Malam Abdul ya samu wata gayyata a Libya, za a yi muƙabala tsakanin musulmi da Kirista. Kun gani? Amma kafin a je a shiga ɗakin wannan tattaunawa, wanda musulmai suka ba da da wanda Kirista suka ba da, sai an karanta CV ɗinsa a ji waye, don ba kawai haka za a ɗauko mutum a titi dan bumburutu a ce ya zo shi ne wakilin mutane. Ko kun gani?
نعم.
Shi Malam Abdul Jabbar sai ya shawarci Profesa Isa Hashim kuma ya amince. Ya ce to za a ba da CV, ya ba da CV. Amma CV ɗin shi nasa da turanci ya rubuta.
نعم.
An haife shi 1930, a cikin takarda haka rubuta 1930, kuma ya fara harkar karatu tun wajejen 1933.
Daga lokaci kaza zuwa kaza a Kabara, a Kaduna, da ofishin Sardauna, da America, da California, da wasu. Gaba ɗaya rayuwar mutum na wani shekara 60 a karatu ya ƙare ta. To, Libya larabci suke yi ba turanci ba. Malam Bai sai ban takarda, ya ce da Allah yana son wannan jawabin na turanci na mai da shi larabci, abinda ban gane ban samu kamus a arraba shi. To sai na tafi markaz sakafi misri, sannan suna nan Bello Ganda, na nuna musu cewa ga abin da nake so zan yi, tarjama ce daga yare zuwa yare. Aka ɗauko min dictionary da zai yi, aka sa mala awwalin nan, Awwal Umar, aka ce ga nan tafi ka taya shi. Aka ba shi biro, takarda, ya je ya rubuta a shafi 6, ya ce an gama kuma a kawo min nan in gyara. Awwal yana nan da ransa da lafiyarsa. Aka kawo takarda aka gyaggyara. Mun gane ko? To dai ba wani abu ne zan faɗa ba, amma wayannan masu haiki wa malamai takarda shafi 6, wallahi tallahi gyaran da yake ciki, gyara na kawai sunaye, ba na ka karatu ba, abin Allah ya yi shi. Jamiru jamiru da ya aka so. Sannan kuma an jarrabe mu da su, su za su zo su yi mana magana karatu, kuma takardar tana na hanyar. Wani gane ko? To shi kenan dai zuwa ƙarshe da yana karantawa daga 19 kaza zuwa kaza, daga 19 kaza zuwa kaza, daga yana numfashi, yana jijja shi yanzu a Najeriya muna da mutane irin wayannan. So da yana nan hanyar mu'amala lafiya ta kalau. Sai ce to gaskiya duk inda mutumin nan yake ya kamata a tara taron duniya a bashi Nobel, lambar Nobel. To ni a ran nan ma na fara jin lambar Nobel ɗin. Na ce me Nobel? Ya ce ai Nobel wata lamba ce da ake ba wani mutum da ya wani ƙoƙari na musamman, wanda ya kirkiro talabijin ko mota ko fanka ko saboda duniya tana cin gajiyar aikin shi.
نعم.
Sai to Isa Hashim ya kamata a bashi wannan lamba. Mun gane? To shi ne nan abin da ke faɗa, idan akwai wani mutum wanda ya ba wa duniya wata gudunmawa har ya cancanci a bashi wani lambar Nobel, to sai na Abdullahi ne sai da suna Amina, don su suka fitar wa da duniya wani wata kyauta da ba a taɓa samun kyauta kamar ta. Wanda ya samu manzon Allah shi ne samu alheri, wanda bai yi manzon Allah ba ya tafi. Wanda suka kawo ma wannan alherin, gaishe su, muna gaishe su. To shi ne ce man kana hada ilal ajyali makrumatan, wanda ya bawa tawagar mutane, tawaga bayan tawaga, wani abun alheri.
نعم. وأنت أهديتهم أصل الهدية.
To kai sai na Abdullahi, kai ne ka ba su asnal hadiyati.
نعم. فأبشر فإن عطاء الله ليس له.
Abshir, ka ji daɗi sai di Abdullahi, muna ba albishir, Allah zai baka abu da bai ba kowa ba, domin kyautar Allah ba ta da haddu.
حد ويأتي بأنواع المسرات.
Waya a ci bi anwa il masarrati, kuma Allah zai baka nau'o'in jin daɗi waɗanda ba za a iya faɗar su ba.
نعم.
Aha.
يا بنت وهب ملكت الفقر أجمع.
Ya binta Wahabi malaktil fakhra.
ملكت الفقر.
Ya ke ƴar Wahab na Amina.
نعم.
Kin tare dukkanin girma.
نعم.
Ajma'ahu, baki ɗayansa.
نعم. بوضع من جاء بالسبع.
Bi wad'i man ja'a bis-sab'il qira'ati.
نعم.
Saboda kin haifa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da qira'o'in nan manya guda bakwai.
نعم. وجاء بالمعجزات
Amma da ni ne zan yi wannan, maimakon sabu sai sa ashiru.
نعم. نعم.
Man ja'a bil ashri li qira'ati, maimakon sabu.
نعم.
Domin qira'o'in mutawatirai an wasalar da su sun kai 10 ba bakwai ba. To mu je.
وجاء بالمعجزات الجم أيسرها.
Ma'aikin Allah ya rubuta mu'jizozi masu yawa. Mafi ƙanƙantar abin da aka faɗa mai sauƙi na kusa-kusa shine na bu'ul miyahi, shine annabin da ruwa ya kwarara daga ‘yan yatsunsa. Wata silimul jamadati, shine wanda sandararru suke yin sallama gare shi. In ya wuce ta jikin dutse da bishiya, sai dutse ce assalamu alaikum ya rasulullah. Akwai hadisi Tabarani ya rawace shi, Bazzaru ya rawace shi daga Sayyidi Ali, ya ce muna tafiya da manzon Allah, ya ce Ali, akwai wani dutse a cikin duwatsun nan nan Makka, zan gwada ma shi, yana gaida ni ya kirawo ni da annabta tun kafin Jibril ya zo. In na girma sai ce assalamu alaikum ya rasulullah. Al-Imam al-Ghumari ya ga wannan hadisi a cikin hadisai 40 masu bayanin darajojin manzon Allah, al-ahadith al-muntaqa fi fadail sayyidina rasulillah. Aha.
نعم. يا أشرف الخلق قد فقت الورى نسبا.
Eh, ya shugaban halitta, babu wani a cikin halitta wanda nasaba shi ta kai taka. Kafi aban wa umma wa ajdadan wa jaddati. Idan mahaifiya ce taka ta ta kowa, idan mahaifi ne naka ya fi na kowa, idan kakannin wajen uwa ne kakannin ka na wajen mahaifiya sun fi na kowa, kakannin ka na wajen mahaifi sun fi na kowa. Shine aban wa umman wa ajdadan wa jaddati.
يا سيد الرسل هب لي منك مكرمة.
To kuma sai da yana yin bara da kamun gaba, ya Rasulullahi ka bani kyautarka.
نعم. تشد أزري وتقضي لي
Kyautar da za ta ƙarfafi dantsena ta zama sanadin biyan duk buƙata ta.
نعم.
To kuma Allah ya sa mu, Allah ya mana kyauta, kyautar da za mu samu ƙarfi a cikin bin Allah, kuma buƙatunmu na alheri da muradojin da Allah ya cika mana su. Barka Rasulullahi. Aha.
نعم. بجاه والدك الميمون.
Da'iru bi jahi walidika al-maimuni da'iru. Mun kama kafa da dattijarka sai na Abdullahi wanda yake mai sa'a sama da kowa, shine al-maimuni da'iru.
نعم. ثاني
Sanin zabihaini.
نعم. ثاني الذبيحين.
Na biyan waɗanda aka yi nufin yankawa fi adalin nubuwati. Ana ji a musanyan annabta. Shi ne annabi Ismailu da sai na Abdullahi, duk wanda an yi nufin a yanka shi, Allah ya fanshe shi. To shi ne a cikin hadisi manzo Allah ya ce annabi zabihai, ni ne dan mutane guda biyu da aka yi nufin yankawa, ko kuma maimakon ana aya ibn zabihai, mai yabo ne ya zo gaban sai ce ya dan waɗanda aka yi nufin yankawa su biyu, Abdullahi da sai na Ismail alaihi wassalam. Na'am.
نعم. وجاه جدة آل البيت آمنة.
وجاه جدة أهل البيت آمنة. Mun kama gaba dan alfarmar kakar Ahlul Bait, sai na Amina.
نعم. ذات الفضائل.
ذات الفضائل.
كل قربات.
Zatil fada'ili farrij kull qurbati.
نعم.
Wannan mai darajar nan mara iyaka.
نعم.
Allah na roƙe ka dan alfarmata damuwar da nake ciki ka yaye ta, kuma Allah ka yaye damuwar mu dan alfarmar sai da Amina. Aha.
نعم. وانظر بجاههما حالي ومسألتي.
Allah ka dubi halina, ka duba abin da nake roƙonka ka bani dan albarkar Abdullahi da Amina.
نعم.
Aha.
نعم. واشفع لدى الله في أمري وحالاتي.
Kuma ya Rasulullahi ka cece na wurin Allah fi amri wa halati, cikin lamarina da halina.
نعم.